Biyo bayan tsare mawallafin jaridan nan ta Desert Herald, Malam Tukur Mamu, bayanai daga iyalansa na nuna cewar jami'an tsaron DSS sun je gidansa da ofishinsa a birnin Kaduna, inda suka yi bincike irin na kwakwaf. El Faruk Ahmed Mamu kani ne ga Malam Tukur Mamu, ga kuma bayanin da ya min.
Da misalin kamar ƙarfe 12:30, 'yan uwanmu suna bacci, jami'an SS suka zo motoci da dama da kuma manya-manyan makamai, suka shiga suka yi bincike, duk da cewa ba su nuna wani takardan ko warrant na search ba, ko kuma takardar da zai nuna suna da iko ko izini su shigo. Cikin dare suka keta haddi da hakkin mata, suka shiga gida suka rinka bincike, duk wayoyin yaran gida suka kwakwace, wanda yanzu haka ba mu san ma me ke faruwa ba. Haka zalika sun ɗaɗɗebi takardu, sun ɗaɗɗebi kwamfutoci, sannan kuma sukan je ofis nashi, ofis ɗin nashi ma da something abin da suka yi. So gaskiya mu dai wannan abin da suke ba ma jin daɗin shi. In mutum yana da laifi, ya kamata a fito a gaya wa duniya me laifin da mutum ya yi.
Ko me masana shari'a za su ce akan haka? Barista Modibo Bakari kwararren lauyan tsarin mulki ne a Najeriya.
Bisa ga tsarin mulki na Najeriya, kama mutum ba shi ne tabbatar da laifi game da shi ba. Sabili da akwai tanadi da tsarin mulkin Najeriya yayi, wato duk wanda aka kama lokacin bincike ko tuhuma ko tsarewa, duk wani matakin da aka ɗauka ba shi ne tabbatar da, wato everybody who is accused of criminal offense is presumed innocent until contrary is proved. Sashi na 33 ƙaramin sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya yayi tanadi. A yanzu dai ba za a ce ma yana da laifi ba tukuna, sai abin da bincike da kuma an gurfanar da shi a gaban kotu in har ta kama, domin ba kowane bincike ne ma ake kai gaban kotu ba.
A cewar ƙungiyar Rundunar Adalci reshen Arewa maso gabashin Najeriya, baki ɗayan wannan matsala dai sakaci ne irin na gwamnati, kamar yadda shugabanta Malam Zakari Adamu ke shaida min.
Wannan ya nuna cewa sakacin gwamnati ne da kuma gazawar gwamnati. A ce an waye gari wani mutum ya je yana sasanta da masu kashe mutane haka kawai. Akwai gwamnati, muna da komai, duk wani abin da ake a duniya Allah ya ba mu shi. Yau waye gari a ce ana kama mutane ana cinikin su kaman akuya. Kuma gwamnati tana gani, sai wasu mutane farar hula sun je sun zauna da mutane, a ɗauki kuɗaɗe dukiyar mutane ana ba su, ana kare tattalin arzikin Najeriya. A waye gari kuma a ce wai kuma daga baya gwamnati da wani fargar daji marar amfani, a ce an je an kama wani mutum sakamakon abin da yake. To lokacin da yake yi, ita gwamnati tana ina? A ɓoye yake yi? A fili yake, duk duniya ta shina. Kaga wannan abu ne wanda ba zai kare ba, wanda kuma ita gwamnati in tana so wannan abu ya kare a cikin kankanin lokaci zai iya karewa. Gwamnati ta iya gama da wannan abu, wanda ko na gaya maka cewa in ba gwamnati ta ɗauki mataki ba, wannan abu za a daɗe ana yin sa ba san lokacin karewa ba. Kuma a waye gari a ce an je an kama mutum ba tare da wani izini na kotu ba. Kaga wannan abu ne wanda ana yi wa karan tsaye a tsarin mulkin dimokuraɗiyya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Majalisar Dokokin Jihar Niger Najeriya ta bayar da sanarwar dakatar da wasu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi 15 daga cikin 25 da ke faɗin jihar Niger. Majalisar dai ta ce binciken wasu kuɗaɗe ne har kimanin naira miliyan 250 da kowane shugaban ƙaramar hukuma a jihar ya ciyo bashi daga banki domin gudanar da ayyukan raya ƙasa a yankunansu yasa suka ɗauki matakin dakatar da waɗannan shugabanni. Shugaban kwamitin binciken yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe da majalisar ta kafa, Honorable Malik Madaki Bosso, ya ce shugabannin ƙananan hukumomin da suka dakatar sun ƙi bari majalisar ta binciki 'yan kwangilar da suka baiwa aiki ne a yankunansu.
Abin da ya kawo dakatar da wayan ciyamomi guda 15 da muke bincike, bincike muke yi, ban gama bincike ba ko, saboda suna sa mana hand, because in chairman bai kujera, in bai wurin nan, ba yanda za a yi buye sa baki shekara a yi abu kaza. Shi yasa muka dakatar da su saboda mu ci gaba da aikin mu mu gama.
Mai tsawatarwa a ɓangaren marasa rinjaye na majalisar, Honorable Barista Bello Agwara, ya ce ɗaukar wannan mataki baya da alaƙa da siyasa.
Ba zancen siyasa a cikin al'amarin nan. Idan aka ce kowane abu saurin majalisa ta ɗauki mataki a kai aka fassara shi ta harkar siyasa, ɗakin ba za a yi aikin majalisa ba kenan. Ko da gobe ne majalisa za ta rufe tenuwansu ya ƙare, idan akwai aikin da ya kamata ta yi saboda a daidaita al'amura su yi kyau, dole ne za ta yi.
To sai dai ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da majalisar ta ce ta dakatar, Wato shugaban ƙaramar hukumar Rijau, Honorable Bello Bako, ya ce ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa.
Ba su da wannan hurumin, babu wata doka ta ba su wannan iko. Saboda haka mun yanzu abin ɗauka, muna nan mu kuma a matsayin mu na ciyamomi, muna nan muna shirye-shirye. Ai mun saba shiga kotu da su. Za mu ga yaƙin mu ma ai.
To amma da gaske kun ci wannan bashi da suke magana?
A mun ci wannan bashi ma.
Na'am, to amma an yi ayyukan koko dai kamar
Ai su karan kansu mun ba su dama su je bayan su local government. Idan aka ce ga abin da mutum ya ce ya je a duba ya abin nan. Idan bai yi abun nan ba shine question zai taso. A lokacin suka ce za su je Rijau. Ai Kwantagora suka ce mu zo mu ba su ansoshin abubuwan. Na ce ni ban zuwa, in haka ne su je su dubo project ku. Yaya zan Kwantagoran baka aikin na Rijau ba gan shi ba in baka shi a paper?
A yanzu dai majalisar na jiran amincewar gwamnan jihar Niger, Alhaji Abubakar Sani Bello, akan wannan matsayi nata. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Yau babu.
Fadar Buckingham a London ta fitar da wata gajeruwar sanarwar da ke cewa likitocin Sarauniya Elizabeth sun nuna damuwa game da ƙoshin lafiyarta, kuma sun ba da shawarar ta kasance cikin kulawar likitoci. Sanarwar ta ce sarauniyar mai shekaru 96 na samun sauƙi. Yarima Charles mai jiran gado da matarsa duk sun tafi gidanta da ke Balmoral a Scotland domin kasancewa tare da ita sarauniyar. Sauran 'yan gidan sarautar ma duk sun garzaya can gidan. Wani mai sharhi kan masarautar Birtaniya, Robert Hardman, ya ce yadda fadar ta ba da sanarwar ya nuna al'amarin al'amari ne mai matuƙar muhimmanci.
The palace don't normally issue bulletins on the Queen's health.
Ya ce fadar ba kasafai take fitar da rubutacciyar sanarwa kan lafiyar sarauniya ba, sai dai idan al'amarin babba ne. Ina nufin lokaci na ƙarshe da aka bayar da irin wannan sanarwar shine a farkon wannan shekarar, inda aka sanar da cewa ta kamu da cutar corona. Prime Minister Birtaniya Liz Truss, wacce a shekaran jiya Talata sarauniyar ta naɗa ta, ta ce ɗaukacin ƙasar na cikin damuwa game da labarin sarauniyar. Ko a jiya Laraba sai da likitoci suka tilasta wa sarauniyar janyewa daga wani taron da aka shirya ta intanet domin ta samu ta huta. Amurka ta sanar da bayar da bashin dala biliyan 2 da kuma tallafi ga Ukraine da ma wasu ƙasashe makwabta domin su sayi makaman soji daga ita ƙasar ta Amurka. Sannan ta sanar da ƙarin wasu tallafin wasu kuɗi kai tsaye na dala miliyan 675 da taimakawa sojojin Ukraine. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin a wani taro ya bayyana cewa
Since the contact group last met, the United States has committed another
Ya ce tun a ganawar da suka yi a ƙarshe, wato tun a ganawar da suka yi ta ƙarshe, Amurka ta bayyana aniyarta na bayar da taimakon ƙarin wata dala biliyan 6 da miliyan 300 ga Ukraine. Sannan a jiya shugaban ƙasar su ya amince da taimakawa Ukraine ɗin da dala miliyan 675. Sanarwar ta zo ne a yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai ziyarar bazata birnin Kiev, inda ake sa ran zai tattauna da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Ana kuma gudanar da wani taro a Jamus, inda ministocin harkokin tsaro daga ƙasashe da dama ke tattaunawa akan irin taimakon da suke ganin za su ƙara bawa Ukraine. Gwamnatin China ta shaidawa al'ummar ƙasar cewa kada su yi tafiye-tafiye a yayin hutun ranar samun 'yancin ƙasar, wanda zai kasance a ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa, domin kare yaduwar cutar corona.
From Saturday until the end of October, travelers on planes, trains and buses.
Wakilin BBC ce tun daga ranar Asabar mai zuwa zuwa ƙarshen watan Oktoba mai zuwan, ana buƙatar masu tafiye-tafiye a jirgin sama ko na ƙasa da kuma bas da su riƙa bayar da sakamakon gwajin cutar corona su da zai nuna ba sa ɗauke da ita idan har za su ziyarci wani lardi. Jami'ai a ƙasar na ƙara nuna fargaba akan yaduwar cutar a Beijing, wadda za ta karɓi bakuncin taron jam'iyya mai mulkin ƙasar a wata mai zuwa. A wajen taron ana ganin Xi Jinping zai bayyana buƙatarsa ta neman ci gaba da mulkin ƙasar a karo na uku. Kazalika an ƙara tsawaita dokar kullen corona a Chengdu, birnin da ke da yawan al'ummar da ya kai fiye da miliyan 20. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Taliban a gabashin Afghanistan sun ce an buɗe makarantu.